Barkanmu da wannan lokaci, kuma barka da kasancewa da mu a cikin wannan gida namu mai albarka. So yau insha Allahu za mu gabatar da bidiyo akan abin da ya shafi GG Agency. Da farko ma, menene GG Agency? GG Agency advertising platform ne wanda za ka ɗauki talla a hannun Turawa, ka je ka kake musu aiki, suke biyan ka. Misali, za ka iya ɗauka a kamfanin MTN, za ka iya ɗauka a kamfanin Glo, za ka iya ɗauka a kamfanin Airtel. Kuma free, ka nemo number waya, kuma duk wanda ya subscribing su biya ka wani adadi na kuɗi. So me hakan yake nufi? Number one, nan shine za ka je ka kai searching abin da ake cewa GG Agency, gashi nan. So bayan ka yi searching kamar haka, duka dai wannan ga su bayanan su. So za ka ga in ka yi ƙasa akwai method guda biyu na an ce become a partner for advertiser kenan, for publisher, become a partner. To for publisher ya kamata ka yi, za ka taɓa kansa for publishers na biyun kenan ko? So shine wanda za ka taɓa. So da zarar mutum ya taɓa, zai directing ɗinsa yadda zai yi registration. So yadda za ka yi registration hanya ne mai sauƙi. Idan har ka kalli bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe, insha Allahu zai nuna maka duka step by step ta yadda ya kamata ka san abubuwan da ya dace da kuma abubuwan da ya kamata a ce ka bi, ko in ce hanyoyi da ya kamata a ce ka bi domin yin registration na wannan GG Agency. So as simple as ABCD, da ka zo zai nuno maka waje kamar haka, ka taɓa nan continue with Google. So kana taɓa continue with Google zai directing ɗinka. So idan kuma kana da account, sorry, zan yi pause ɗin bidiyon saboda na yi login account ɗina saboda tsaro. So na manta, idan ka taɓa kan email ɗinka zai iya directing ɗinka waje kamar haka. Ya kamata in nuna muku kafin. So sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue with Google zai nuno maka email ɗinka, sai ka taɓa kan email ɗinka. Idan ka taɓa kan email ɗinka zai kawo ka waje kamar haka. Za ka taɓa continue. So za ka ɗan jira shi. Za ka ɗan jira. Ka jira ya wuce. Ku yi haƙuri, yadda nake network muna da ɗan issue. So nan wajen mutum zai zo ya saka account management team lead, account manager. Za ka cika duka wayannan company profile, company name, wayannan duk abubuwan da aka tambaye ka, ka yi ƙoƙari ka cika su. So ni dai login zan yi gaskiya. Mutum zai je shi ya yi. Bayan ka yi, insha Allahu komai zai wuce. So kafin, akwai ɗan gurin da na san dole za a biyo a ringa mun tambaya. So kamar nan gun, da Allah ku lura da kyau abin da ake dubawa, abin kuma da ake ganewa a nan. Na farko za ka taɓa wannan online ad, za ka taɓa wannan affiliate pixel, online ad, za ka zaɓi maybe Facebook. So sai ka danna continue. Nan ka zaɓi no, I'm a beginner. Yes, I do. Free traffic. Na ƙasa kenan. Social media. Ka zaɓi Pinterest, TikTok. Ka zaɓi my own blog. Ka danna continue. So da nan wurin dole zai wahalar da wasu. So in ka zo nan sai ka danna complete. So In ka danna complete, za ka ɗan jira kaɗan zai wuce. So za ku ga an ce "Your account is under review, take the course." So ba ruwan ka nan, za ka iya ɗaukan course ɗin, za ka iya kuma bari. So za ka iya mai da wannan ɗinka desktop site, baya wuce mintuna kaɗan. Minti kaɗan ne. Zai approving dama su ne. Tambayoyi da na san dole mutane dai ɗan shige musu duhu. Saboda yana da wahala wurin ganewa. So ga yanda interface ɗin yake fitowa. Mutum zai taɓa nan wajen. In ka taɓa, ga wuri na offer wall, gashin nan offer wall. So gashi ga all offers nan. So in mutum ya taɓa all offer kamar haka, za ka ɗan jira ya buɗe ma. Za ka ɗan jira wa abun ya dawo da ni baya. Offer wall, all offer. So za ka ɗan jira shi ya buɗe. Ina ga ba su gama approving ɗinsa ba ne. Bari mu ɗan bashi minti 2 sai mu gani in sha Allahu daga nan ne zai buɗe ma. Ba matsala, bari mu ɗan jira shi kaɗan. Alright, to gashi ya buɗe mana. Kun ga yanzu wannan offer ɗin an ce za a biya 0.36, 0.41. Wannan na kamfanin Glo ne, wannan kamfanin MTN. So bari in taɓa na kamfanin MTN. Kun ga nan an ce public unlimited. To wannan za ka iya tallan wannan. So bari in duba wani wanda kar ka je ka yi tallansa ba tare da za a biya ka ba. Yanzu kun ga wannan. Kun ga wannan public has limit aka ce, to ba za ka yi amfani da wannan ba. Ba za ka yi amfani da shi ba. Bari in ga na gefensa. Kun ga wannan ma public has limit. So yanzu wannan na biyun, kun ga an ce me public unlimited, meaning that har yanzu za ka iya amfani da shi, sai ka danna wannan wurin view details ɗin. So bari in taɓa view details. Na taɓa view details, zai nuna mana waje da za mu ɗauki link ɗin da za mu je mu promoting. So gashin nan, da na yi ƙasa, gashi nan wurin get link. Kun ga nan duk layi guda uku na MTN za ka samu $1 kenan. So wannan shine gashi get link. So zan nuna mana wasu abubuwa da yawa wanda ya kamata in kai da kanka za ka self clicking to avoid a ringa rufe maka account. Don gwada mana hanyar da ake bi domin ka yi hakan. So bari mu jira. Kar ku manta mun taɓa me, mun taɓa get link gashin nan. So bari mu jira shi. Bari mu jira shi sai mu copy link ɗin. Bari mu jira. Bari mu jira shi. My network is bad wallahi. Alright. To kun ga wajen ya buɗo. So ku yi haƙuri, network ɗin ne sai a hankali yau. So gashi nan sai ka danna copy. So sai ka sharing wa mutane, duk wanda ya subscribing, inda ya saka successful, za a baka 0.4, ₦700 kenan. To wannan haka ake. So akwai method da dama da muke bi, wanda akwai wani da ake cewa site.google.com.
Site.google.com gashin nan. Sai ka yi searching, amma ka tabbatar da cewa wayarka tana desktop site. To network ina ne? I don't know. Amma dai ku yi haƙuri, a hakan zan muku. Wannan idan kai da kanka kake so ka samu layuka da yawa kana yi, to dole ka bi wannan method ɗin, saboda in dai ba ka so a rufe ma. Amma kuma in za ka tura ma wasu ne, so za ka iya amfani da wannan ɗin direct link ɗin ka tura. In ka tura wa mutane sai su maka in sha Allah. So in site.google ya buɗe, nan wajen da ka zo duk za ka yi deleting duka. Sai ka danna nan. Gashin na wannan wajen. In mutum ya taɓa, gashi ya nuno, sai ka ce misali "click here". Kun gani? So sai ka yi me? Sai ka yi highlight naka. Kun gani? Sai ka zo ka taɓa nan. Wannan three dot ɗin. Gashin nan da na taɓa three dot. Sai ka zo ka taɓa nan wajen. Nan wajen da ka zo ka taɓa. Gashin nan. Kun ga click here ya fito. Sai ka yi paste wannan link ɗinka. Sai ka yi me? Sai ka danna apply. So kun ga wurin yayi, ya zama clickable. Sai ka zo gefe nan. Sai ka danna me? Sai ka danna publish. So gashin nan publish. Za ka iya ce save click. To kun ga wani ya ɗauki wannan. Bari in ƙara K. Zan sake ƙara K misali. To bari in sa 2022. Content forbidden, okay. Okay, yauwa, to wannan yayi, gashi publish. So da na taɓa shi, gashi a ƙasa. Kun ga an ce view. Gashin nan, kun gani? So bari in yi viewing. So bari in yi viewing. Ka tabbatar wayarka yana abun nan fa. Wayarka yana desktop mode ko? So gashin nan. Kun ga ya buɗo. Click here. So sai ka taɓa nan wannan wajen. Ka taɓa, kun ga da na taɓa me ya faru? Sai in yi nan in danna copy. Gashin nan. Gashin nan na yi copy. So yanzu in na yi pasting, to sai ka yi safe clicking in ka baka da matsala idan ya buɗo. Na fata kun gane. So wannan shine hanya da ake bi idan za ka yi naka safe clicking ɗin. Misali yanzu bari in buɗe nan tab. So akwai method da dama, ehen, gashi kun gani? Sai ka danna. To duka wannan shine hanya da ake bi sai ka yi wa kanka safe clicking. Kun fahimta? So ko saving ɗin bai yi ba ne. Okay, it's okay. So wannan shine hanya da ake bi idan kana buƙatar, kun gani, idan kana buƙatar ka je ka yi review changes, view publish site. Kun gansa? So sai ka yi yauwa. So yanzu in ka taɓa, kun ga baran taɓa. To ba a, in dai za ka yi direct, kar ka ce za ka yi. Kun ga da shike ina amfani da Airtel WiFi. Kun gani? Sai ya saka Airtel ne ya tafi. Kun gani? So a nan yanzu duk mai MTN yana zuwa in yi subscribing, yana danna subscribe shi kenan. So da ya zama ya yi confirming, misali yanzu a nan yana confirming, to fa shi kenan za ka ga number wayansa zai fito a nan wajen. Numbansa zai fito a nan. To yana confirming shi kenan za a baka wannan adadin. Abu ne wanda duka duka baya wuce minti 2 ka yi ka gama, minti 2 ka yi ka gama. So wannan shine, Allah ya bamu sa'a.